Sannan kuma ɗaukan labarai ko ilmummuka wanda suke na kuskure. Malam, wallahi a social media mutum zai zauna ya shirya ƙarya feji 300. Ƙarya ce gaba ɗaya. Ga misleading. What do I mean by misleading? Me kun ai guiding ɗinka to the truth fact, wallahi sai wani ya zo ya shirya wani abu kawai halakar da kai zai. Akwai labarai na ƙarya, akwai labarai wanda suke ba na daidai ba. Mai hankali da wayo a cikinku, idan ya shiga social media, ba kowane labari yake ɗauka ya sharing ba. Kuma wallahi idan kana ɗaukar labarin social media kana yaɗawa, na rantse da Allah wata ran sai kai kurkuku, dan zaka yaɗa labarin da baka san waye ya yaɗa shi ba. Wani kawai saboda yana da data, da ya ga information sai ya maza ya tura. Sai ka yi ta turawa su zo su biyo ka su ce, "Mun ga kana yaɗa wannan abun, ko akwai hujja?" Jami'an tsaro sun shayi mana su tara malaman addini, ana lacca, ana ba da shawarwari da lauyoyi cewa lalle malaman addini su kar su yadda su rinka ɗaukar labari a social media suna karatu da shi, sai sun yi bincike. Ganin abu kawai an tura shi a kai. Yanzu a rediyo ma fa in an faɗi abu fa ana iya zuwa a canja. Ka kula da haka, ku sani cewa wannan kafa tana taimakawa wajen yada labaran ƙarya, yaɗa fasadi tsakanin al'umma.